Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban, musamman a wasannin League League, yayin da tuni aka da fafata wasanni. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ta ci gaba da jan zaranta a gasar cin kofin Bundesliga yayin da ta samu nasara, kuma tuni ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr, Cristiano Ronaldo ya ci gaba da jan zaransa tare da ƙungiyar, inda ta samu nasarar doki abokiyar karawanta nan ma a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia. A gefe guda muna ɗauke da jadawalin wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tare da sharhi dangane da karawar Chelsea da Newcastle United da kuma wasa da Arsenal za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, da duka dai a ranar Asabar. A gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, Barcelona za ta da fagen daga a karawa da Rayo Vallecano, kuma tuni Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan Barcelona na shi wani tokobi dangane da wasu jerin 'yan wasa guda biyu wanda suka da cikin tawagar ƙungiyar ta Barcelona. Muna ɗauke da cikakken bayani dangane da wannan. Kazalika zaka ji bayani dangane da 'yan wasan da Real Madrid take jinyar su a halin yanzu, musamman Rodrigo, wanda a baya bayan nan shi ma aka bayyana cewar ya dawo daga ƙasar Brazil ɗauke da wani rauni. Shin yaya abin zai kasance ne da waye da waye Madrid ta za ta kasance a karawanta da Cadiz? Za mu yi duba na tsanaki dangane da togar yayin da muke ɗauke da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, inda a nan ma raunukan karuwa suke ba ma raguwa ba. Kuma mai horo su Erik ten Hag a halin yanzu an bar shi ne kawai na sosa kwalkwal ɗinsa, tana nan tana shiki, amma fa sai dai babu 'yan wasan da yake buƙata wanda za su kai ƙungiyar ga wato matakin da yake buƙata a wannan kakar. Ba tare da ɓata lokaci ba, cikin wannan tattaunawa za mu yi duba na tsanaki dangane da waɗannan jerin bayanai, kuma za mu faro ne daga gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Harry Kane ya ƙi taka burki, Harry Kane ya ƙi haƙura, Harry Kane babu ruwansa, duk wanda ya kama yanzu hanya ne. Harry Kane yana da ƙwallaye 18 a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus a cikin wasanni 12. To ina zai je a haka? Sai dai ga matakin zira ƙwallaye 45 zuwa 50 kamar yadda Robert Lewandowski ya yi a wato tawagar Bayern Munich din a yan shekarun da suka gabata, lokacin da ya tallafa ƙungiyar da samu nasarar lashe gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Da alama dai shi ma Harry Kane yana kan hanyarsa na aikata haka, tunda idan ka lissafa a wasanni 34, in har zai dinga zira ƙwallo 18 bayan kowane wasa 12 ne, ai kaga akwai aiki a gaban jerin ƙungiyar da za su tunkari ƙungiyar ta bayan. Dama abu guda ɗaya da yake da tabbacin sa idan har ya dangana gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus shine lashe wannan gasa. Kuma gashi kwallayen da yake zirawa suna tallafawa bayan din na ganin sun kai ta ga mataki na gaba domin ƙungiyar ta samu abin da take buƙata a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Za dai mu jira buga abin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci dangane da wannan gasa na cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Kazalika ƙasar Saudi Arabia kuma, Cristiano Ronaldo shi ma ba ya ƙi haƙura, duk da cewar shekaru sun ja, ya bar nahiyar Turai da dai sauransu, ana ganin kamar yanzu ka ba lokaci ya riga da ya zo ƙarshe, amma har yanzu Cristiano Ronaldo ya ƙi yadda. Cristiano Ronaldo dai ya ci gaba da jan zaransa a gasar cin kofin League da ƙasar Saudi Arabia bayan hutun wasannin ƙasashe, inda ya zira kwallaye biyu, kuma wannan kwallaye biyu suka tallafa ƙungiyar ta Al Nassr ta samu nasarar samun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al, wato samun nasarar da ta yi na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Akhdoud da ci 3-0. Cristiano Ronaldo ya taɓa zari har sau biyu bayan hutun rabin lokaci. Kaga wani ƙwallo da shagwa tun daga kusan tsakiyar fili ne, zan ce dan gabar tsakiyar fili kaɗan aka fito da ƙwallon mai tsarara kayi shirmansa, kawai ya doke ta daga wurin, shikenan fif ta je ta faɗa gari. Na biyu kuma an saro ta ne, golan ya sake turewa ta fito a sama, ya ajiye ta tukunne buga sha. Yadda ka san wani ɗan shekara 18 haka ke ƙwallo, ko matsin lamba baya fuskanta, kawai ƙwallo ke zira a raga. Duk zaka iya cewa gasar cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia ba shi da zafi, amma sai ka je zaka tabbatar. Sai ka je zaka tabbatar. Za dai mu jira mu gani. Cristiano Ronaldo dai a daidai wannan gabar ya zama ɗan wasan da a tarihin ƙwallon kafa a duniya ba wanda ya kai shi zira ƙwallaye a gasanni masu darajar farko. A ce gasar league, kasan gasar league daraja daraja ne da su, akwai na farko, akwai na biyu, akwai na kuto. A gasanni masu daraja na farko, league league da fafata, gasar Premier, gasar La Liga, ga gasar league na ƙasar Saudi Arabia da yake murza a halin yanzu, to a waɗannan manyan gasanni da gasar Serie A ta ƙasar Italiya, waɗannan jerin gasanni da ya fafata a cikin su, to duk duniya ba wanda ya kai shi zira ƙwallo a wasanni masu darajar farko a wato gasanni na league league na cikin gida da ya murza su. Cristiano Ronaldo ba mutum ba ne kawai, shine abin da zan gaya maka, dan abin nasa yayi yawa gaskiya.
Za mu jira mu ga yadda al'amura za su kasance. Cristiano Ronaldo, wanda a shekara ta 2023 ya saka hannunsa a wato ƙwallaye 61 da aka zira wa ƙungiyar da ya murza leda. Ƙwallaye da ya zira tare da tallafi da ya bayar da aka ji dawalinsu shine kama 61 a daidai wannan lokaci. Kafin mu shiga cikin bayanai da suka shafi gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kada ka manta wannan gasa da na faɗa fa an riga an buɗe ƙofa, kuma tuni jerin ƙungiyoyi suka fara rajista dangane da wannan gasa. Ka lalibe ni domin mu tattauna, ko ka lalibe ɗaya daga cikin lambobin da kake gani akan wannan hoto domin ganin cewar kun tattauna, domin ka samu bayanai, kuma kai ma ƙungiyar ka ta rijistar shiga wannan babban gasa da zai gudana a cikin jihar Kaduna. Gasa ne wanda ake buƙatar jerin 'yan wasa 11 kacal, five aside kamar yadda ake faɗa a turanci, shine yanayin yadda gasan zai kasance, kuma kuɗi da ƙungiyar ka za ta biya duk kana ganin sa akan wannan mataki, tare da nasara idan ta samu ga maƙudan kuɗaɗe da za a danka mata duka ne don a samu fitacciyar ƙungiya ɗaya a shekara ta 2023 a cikin jihar Kaduna baki ɗaya. Ka dangana domin ganin cewar kai ma ka kasance a cikin wannan gasa kuma ƙungiyar ka ta samu nasara. A ƙarshe ba ni zan ji daɗin ba, idan har ƙungiyar ka ta samu nasara kai zaka ji daɗi dangane da al'amarin da ya shafi wannan gasa na wato da ake shirin shirya a cikin jihar Kaduna, kuma tuni ma shirye-shirye suka shiga mataki na gaba domin ganin cewar an tunkari wannan babban gasa. Gasa ne wanda zai ƙayatar bisa ga shirye-shiryen da na gani gaskiya zuwa yanzu. Idan har ka lalabe su kuka tattauna, ku shakka babu insha Allah ba za ka ji kunya ba. Mun ji ƙungiyoyi daga yankin jihar Yola, jihar Maiduguri, jihar Kano gabaki ɗaya. To duk dai ku zo kawai ku rijista, daga zarar lokacin ya zo 17 ga watan Disamba shikenan an riga an wuce wajen, sai dai kawai ku zo a yi maganan fafata wasa. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, yayin da su ma kayayyaki kamar da na gaya maka suna nan, har guda ɗaya muke da shi a Najeriya. E, riga da wando na nan a Najeriya, baki extra extra large, da kuma wanduna da muke ɗauke da su guda biyar, wanda idan kana son wannan sweat pants ɗin za ka iya laluba ta mu tattauna domin ganin cewar ka mallaki ɗaya daga cikin su. Idan ma ba waɗannan ɗin ba, akwai sabbin oda da za a yi nan da mako guda insha Allah ranar Juma'a mai zuwa, wanda idan har ka lalube ni maka tattauna kuɗin ka suka shiga nuna da idan Ubangiji zaka kasance a cikin ɗaya daga cikin mutane wanda da zaran an kawo wannan ka za a lalube ka kuma za a baka su a ko'ina kake a faɗin duniya domin ganin cewar ka mallaki waɗannan kaya insha Allahu. Eh, ka lalube ni kawai mu tattauna, abin duk mai sauƙi ne insha Allahu, ba zai gagara ba da idan Ubangiji. Za dai mu jira mu ga abin yadda zai kasance dangane da waɗannan kaya da ma sauran bayanai da suka fito dangane da wannan gasa, yayin da za mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a halin yanzu. An fa dawo yanzu kam, an riga an dawo kawai don ma gasar ajin Premier ba su uzura mutane kamar yadda aka uzura musu a gasar Bundesliga da gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa da gasar League na ƙasar Saudi Arabia ba ne. Amma da yanzu wani labari ake watakila wata ƙungiya ta tunkari wata ƙungiya an fafata wasa, amma daga nan har watan Maris babu taka birki, kullu kawai za a yi ta buga, kuma na kungiyoyi ba na ƙungiyoyin ƙasashe ba. Eh, shine kawai. Za mu jira mu gani yadda al'amarin zai kasance a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tun da misalin ƙarfe 1:30 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta barje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, yayin da Sheffield United da misalin ƙarfe 3 za ta fafata da AFC Bournemouth. Nottingham Forest da Brighton a gefe guda, Burnley da West Ham United, Luton Town da Crystal Palace, Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea duka da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi. Wasan ƙarshe karawar Brentford da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da misalin ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, shi ma Niger kamar da ƙasar Chadi. Wasanni uku za mu ɗauka: Liverpool, Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle da Chelsea, sai karawar Arsenal da Brentford. Su za mu duba na tsanaki akai kawai sai mu ɗora gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, Barcelona. Insha Allahu. Dangane da waɗannan wasanni da za su gudana, musamman karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Wannan wasa ya kasance babban wasa a gasar ajin Premier tsawon shekaru 5 haka zuwa 7 da suka gabata. Saboda waɗannan jerin ƙungiyoyi su ne ƙungiyoyin da suka yi ta fafutuka wajen lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a 'yan shekarun baya-bayan nan. Musamman Manchester City wanda ta mamaye al'amarin gabaki ɗaya. Kuma City ita ta fi cin riba dangane da wannan fafutuka da aka yi tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, dan idan kana lissafin shekara 5 ne ko 7 da suka gabata. A shekaru 5 da suka gabata City ta lashe wannan gasa sau huɗu na Premier, kuma Liverpool ta ci ɗayan. A iya cewar City ta mamaye abin gaba ɗaya, amma wannan karo ba wai ana maganin abin da ya faru a baya ba ne, Ko kuma a'a, abin da ya wuce ba ne ko ƙungiyar da ta fi lashe league a tsakaninsu. Ana maganan wasan ne karan kansa tsakanin waɗannan jerin kungiyoyi guda biyu wanda ko shakka babu zai ƙayatar. Ba kamar kakar da ta gabata ba, Liverpool ta je filin wasa na Etihad kawai City ta casa ta mata dukan wani kama, ta kwashi maki 3 ta kuma sallame ta. Kaga yanayin da 'yan wasa irin su Jack Grealish, Kevin De Bruyne, Julian Alvarez duka suka taka rawa kuma kungiyarsu ta samu nasara. Ana ga ci 4-1 ne fa. Ci 4-1 ne. Lokacin Liverpool gwagwarmaya kawai ta tasa a gaba take, babu dare ba rana, kullum cinta ake yi. Sai ta samu sa'a ne take samun tsallakewa ta sha da kyar ta kuma samu nasara, wanda sai a ƙarshen kakan wasa ta ɗan tashi ta kuma farfado dangane da irin wasanni da take fafatawa a gasar cin kofin wato league din na wato Premier ta ƙasar Ingila. A daidai wannan lokaci da idan ka dubi wannan wasa gaba ɗaya, za ka fahimci cewar mai horaswa Pep Guardiola tare da shi karan kansa Jurgen Klopp sun kwana biyu ana kai kawo yayin da ake fafutuka tsakanin jerin masu horaswan guda biyu a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Jurgen Klopp mai horaswa ne wanda nagartansa ya kai a ce dama mai horaswan an yi magana a kansa, tare da shi karan kansa Pep Guardiola, wanda dukansu masu horaswa ne wanda suka sa wannan wasa ake mayar da hankali a kansa kuma yake ƙayatarwa saboda irin rawar da suke takawa. Kowa yana so ya ga irin rawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta taka. Kowa yana so ya ga irin rawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta taka. Kowa kuma yana lissafin shin wani salo ne Pep Guardiola zai amfani da shi, shin wani salo ne mai horaswa Jurgen Klopp zai amfani da shi domin ganin cewa kungiyarsa ta samu nasara. Akwai wannan hamayya da ke tsakaninsu wanda zai ke sa wannan wasa ya ƙayatar, saboda kowa yana fito da iyakar iyawansa ne a tsakaninsu domin ganin cewa kungiyarsa ta kwashe cikakken maki. A wannan karo Manchester City ta fi zama a mataki na samun nasara a wannan wasa sama da ƙungiyar ta Liverpool. Saboda me? Manchester City idan ka duba saman teburin gasar ajin Premier ita ne a sama, kuma ƙungiyar ta fi taka rawa maganan gaskiya wannan kakar. Liverpool kawai tana gwagwarmaya ne. Tana ɗan gwagwarmaya ne a hankali hankali kuma tana samun nasara, saboda yanzu lokaci ne na sauye-sauye a cikin tawagarta, kuma club yana aiki a wannan lokaci na sauye-sauye a cikin tawagar kuma kungiyarsa tana samun nasara. Shi yasa mai horoswa babba kenan babbancinsa da kuma mai horoswa wanda zai zo ƙungiyar tana gwagwarmaya a lokacin da take samun irin waɗannan sauye-sauye. In ƙarya ku tambayi makwabta Manchester United. To ka dai ga yadda abin yake dangane da ƙungiyar Liverpool a daidai wannan lokaci. Dan wasa Erling Braut Haaland ya tabbata cewa ya murmure kuma zai tunkari wannan wasa. Ryan Gravenberch, Joe Gomez, Ibrahima Konate duka sun murmure a ɓangaren Liverpool. Babu wani sabon bayani da fito dangane da raunukan 'yan wasa. Amma bayani na gaskiya shine waɗannan 'yan wasa da za su fito, akwai aiki a gaban Liverpool, maganar gaskiya kenan. Alexis McAllister, Dominic Szoboszlai wanda suka ɗan kwana biyu suna taka rawa sai sun ƙara jajircewa dan fa Manchester City ne. Bayani na gaskiya kenan. Dole sai sun jajirce sun zagi damtse dan ganin yanayin yadda abin zai kasance. Kawai shine abin da zan faɗa a halin yanzu. Kawai shine. Amma dai wani abu in suka kuskura suka yi wani abu saɓanin haka, gaskiya akwai matsala. Dan City ba za ta daga musu kafa ba. City ba sauye-sauye take ba, babu abin da take, ita kawai damuwanta ta kwashi baki ne shikenan. Shine kawai abin da ta sa a gaba. Amma wannan wasa bayanin da zan gama guda ɗaya shine zai ƙayatar dan Jurgen Klopp da Pep Guardiola, dan 'yan wasan da suke cikin fili kamar yadda kake gani irin su Erling Braut Haaland, kamar da muka yi maganar su Ibrahima Konate, su Virgil van Dijk, wanda rawar da Van Dijk ke taka a wannan kakar ta tallafa wajen ganin cewa Liverpool ta kasance a mataki mai kyau duk da yanayin sauye-sauye da take ƙoƙarin yi a cikin wannan tawaga nata a wannan kakar. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Za mu jira mu gani, amma dai zai kayatar. Ni shine kawai abin da zan ga maka a daidai wannan gabar. Har yanzu dai kada ka manta shagon nan na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi dangane da jerin cututtuka da kake fama da shi, musamman cutan da ya shafi ma na mahaifa, cutan wato matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko kuma matsaloli da mata suke fama da shi wajen yin al'ada. Kana akwai ciwon ido, tari da kuma matsaloli da suka shafi cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Shagon nan na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi musamman idan har ka mallaki maganin nan na Mi Aniu wanda mata da miji ne ake so su yi amfani da shi. Maganin zai tallafa maka ko shakka babu, musamman idan kai la'akari da bayanai da muka karɓa a 'yan kwanakin baya bayan nan dangane da waɗanda suka yi amfani da wannan magani, tabbas kai ma za ka so ka mallake shi ko shakka babu.
Maganin na Me and You sauƙin samu ne da shi a ko ina kake a faɗin duniya. Idan har ka lalubi wannan shago, ba ma shi kaɗai zaka mallaka ba, har da maganin na Red Lion, wanda maganin na Red Lion shi ma yana da nasa tasiri kuma yana da nasa nagartan. Magani ne na ƙarfin maza wanda yake tallafa musu shi ma domin ganin cewar sun samu abin da suke buƙata. Maganin na Red Lion tare da Me and You dai zaka iya mallakan su a ko ina kake a faɗin duniya idan har ka lalubi shagon nan na 08025307274 ko 07033733112. Jerin lambobin da za ka yi lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kenan a daidai wannan lokaci domin ganin cewar ka mallaki waɗannan magunguna da na lissafa. Ba ma waɗannan magunguna kacal ba, kowane matsala kake fama da shi a duniyan Allah nan, in har ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, insha Allah za ka samu abin da kake buƙata. Eh, ai dama ka san Allah bai halicci cuta ba sai da ya halicci maganinta. Kwarai da gaske, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine da yaddan Ubangiji, insha Allahu, da yaddan Allah za ka samu abin da kake buƙata idan har ka je ga wannan shago. Mu tsallake waɗannan bayanai mu kuma dangana karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle United da Chelsea, wanda zai gudana da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Chelsea da Newcastle United, a iya cewar Newcastle United ne take ƙoƙarin so ta zama ƙungiya kamar Chelsea an shekarun da suka gabata ƙarƙashin jagorancin Roman Abramovich. Dan wannan lokaci Chelsea tana da kuɗi, tana da kuma 'yan wasa, tana da mai horaswa. Shi ba ruwansa, duk wanda ya masa kankara sai ya masa na itace. Kana masa wani fisha-fisha kawai zai baka takardar ka bashi waje kawai ka wani. Kuma nasara ake samu, ba ba a samu ba. Duk wanda ya sa zaka ji muga bayan Chelsea su Abubakar Umar yan kanki damun su ai kora ne kawai. A sallami wannan, a sallami wancan. Pochettino kar a bashi lokaci, ya kwafsa da yawa, a sallame shi. Dama Roman Abramovich ne koya musu wannan abu. Amma yanzu sun fara amincewa da bayanin da muke gaya musu na cewa Pochettino na buƙatar ƙarin lokaci domin ganin ya saisaita abubuwa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kuma sun ga misali a karawa da Arsenal, kun ga misali a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ali Yaro daga ƙasar Libya ma kira ni ya ce to shi dai akwai wani wato abu da yake cikin kansa, wani bayani na cewar duk ƙungiyar da ta samu ta canjaras da babban ƙungiya irin Manchester City a wasa da ya ɗumi irin wannan, to za ta samu ƙwarin gwiwar tunkarin wasa na gaba. Ko shakka babu Aliyaro haka bayanin kai ke. Tun wasa da Arsenal kaga irin ƙwarin gwiwa da togan 'yan wasan Chelsea suke da shi. Sun samu nasarar doke Tottenham da ci 4-1, duk da cewar ya kamata a ce sun ci su 10. Ga karawa da suka yi da Manchester City, wanda a wannan wasa ma ko shakka babu rawar da 'yan wasan Chelsea suka taka shi ne kayatar domin ganin cewar ƙungiyar ta Chelsea ta wato samu ta tsire da maki guda a wannan kara, duk da yanayin yadda abubuwa suka kasance a wannan wasa. Amma yanzu fa Newcastle United ne, wanda ita ma Newcastle din tana da nata irin salon, yana da nata kuma irin yanayin abubuwan da take tafiyar da su. Kuma filin wasa na St James fili ne wanda ya kasance mutanen da suke dangana filin suna tsoro saboda yanayin hayaniya na magoya baya da kuma yanayin yadda ƙungiyar ta Newcastle take fafata wasa a gaban magoya bayan ta nan. Dan gaskiya buga wasa a karawa da Newcastle a irin wannan fili matsala ne. Billahi ladhi na ga maka, sai a kwana nawa ina ga ma ana buga ƙwallo amma magoya bayan ba sa shu, ihu kawai za su yi. Ka tambayi PSG za su gama. Duk wanda ya je nan ya san irin kalubalen da ke fuskanta, amma Borussia Dortmund sun doke su. Chelsea ma idan suka dage za su samu nasara a wannan kara ko shakka babu. Amma samun nasara shine inda jan aikin yake, saboda doke Newcastle ba ƙaramin abu ba ne yanzu gaskiya. Su Joe Willock suna nan a tsakiyar fili, Miguel Almiron duka suna nan a tsakiyar fili, ga Anthony Gordon wanda a wannan kakar ya sau salon yin da yake fafata wasa. Nicholas Jackson shi ma na Chelsea yana nan, wanda ya zira kwallaye da dama a 'yan kwanakin baya bayan nan, bayan uku da ya zira a ragar City da kuma a ragar wato Tottenham kai, da kuma ƙwallo ɗaya tilo da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda hakan shi ma dole ba shi ƙwarin gwiwa duk da irin ƙalubale da ya fuskanta. Ga shi Raheem Sterling yana wuta, ina bin sa da fetur kamar da na faɗa wani na mun dariya, ni nake bin sa da fetur ɗin ba kowa ba. Sterling wuta yake. Amma wannan wasa dole ne Chelsea ta ƙara shirya kanta, musamman a ɓangaren tsaron baya. Dole ne ta ƙara shirya kanta domin shirin tunkaran wannan irin wato salo na fitowa da Newcastle United za ta yi domin tunkaran su. Amma idan ba haka ba akwai matsala ko shakka babu. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Romeo Lavia a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham din Mauricio Pochettino ba zai murza wannan wasa ba tare da Christopher Nkunku saboda raunin da suke fama da shi bai gama murmurewa ba. Amma Pochettino ya tabbatar da cewar ɗan wasa Christopher Nkunku yana gaba da Romeo Lavia a yunkurin da suke na murmurewa dangane da wato raunukan da suke fama da shi. Mai horaswa Mauricio Pochettino na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tuni ya tabbatar da cewar dai ƙungiyar a daidai wannan lokaci tana fatan nan ba da jima ba dan wasa Christopher Nkunku tare da Romeo Lavia duka za su murmure domin ganin cewar sun da fagen daga ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wato wannan kaka. Ƙungiyar dai ta Chelsea tana dakon waɗannan 'yan wasa wanda zuwa yanzu duka ba su murzale da ƙungiyar ba a shirin da suke yi na wato murzale da a karan farko wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Za mu jira mu ga Pochettino tare da Eddie Howe yanda wannan wasa zai kasance a tsakaninsu. Za mu jira mu ga wannan wasa na wato hamayya na birnin London ko? Ina ga wasa a kai Tottenham Newcastle ba a birnin London suke ba. In dai ba kuskure nake ba gaskiya ba nan suke ba. Za dai mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wasan ƙarshe 6:30 karawar Brentford da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. David Raya babu shi a cikin masu tsaron raga da za su tunkari wannan wasa. Saboda a ka'idoji da hukumar ƙwallon kafa ta gasar ajin Premier ta shirya, babu yadda za a ɗan wasan da yake murzale da a matsayin aro ƙungiya ɗaya ya murzale da wato akan wannan ƙungiya ba zai yi ba. Akwai wani ɗan muhawara ƙarami da muka tafka da ɗaya daga cikin masu bibiyan wannan shafi a ɓangaren wato comment na wannan shafi. Mun ɗan tattauna da shi na wani dogon lokaci dangane da David Raya da kuma Aaron Ramsdale. Ya bayyana cewar ma tun a farin farko kuskuren Arsenal shine ta sallami Bernd Leno, wanda shine kuskure na farko shi a ganinsa da ƙungiyar ta yi na wato sallaman Bernd Leno a cikin togar Arsenal ta kuma bar Aaron Ramsdale. Kuma ya kawo misalin cewar Aaron Ramsdale mai tsaron raga ne wanda ke tafka kurakurai a lokacin da ake bukatan 'yan wasa su taka rawa wato kungiyoyinsu a lokuta masu muhimmanci. To mu dubi waɗannan lokuta masu muhimmanci. Tun a farin farko a kakar ta gabata, idan ka duba lokacin da kuke fuskantar wannan matsin lamban a lokacin da kuke yunkurin lashe league, ba fa shi kaɗai ba ne ya sha wahala, ba shi kaɗai ba ne ya rasa kansa, ba shi kaɗai ba ne ya gwagwarmaya a wannan lokaci, gaba ɗaya togan ne. Har shi karan kansa mai horaswa Mikel Arteta bai ma san me yake ƙoƙarin yi ba a wannan lokaci. Ka manta karawanku da Liverpool ne wannan lokacin da yake ce ku da ba dun Aaron Ramsdale ba no da no za ta sha wannan wasan. Billahi lazi sai Liverpool sun doke ku. Kuma daga wannan wasa ne kuka fara yunkuri na lasa gasar cin kofin Premier, saboda a wannan mataki William Saliba ya zo ya samu rauni, sai kuka kuma amfani da Rob Holding. Kuma wannan amfani da kuke da Rob Holding shine abin da ya jawo kuka samu wannan gwagwarmaya. Ba wai ka ɗora laifi akan ɗan wasa wato ɗan wasa shi mai tsaron raga Aaron Ramsdale a cikin togar ƙungiyar ta Arsenal ba. Kaga sallaman wannan Bernd Leno din da aka yi an yi ne saboda babu yadda za a tawaga guda ya kasance kana da masu tsaron raga guda biyu waɗanda suka iya sosai, saboda samun su duka yana sanya matsin lamba matuƙa akan kowanne ɗaya daga cikin su. Kaga yanzu haka idan ka tare Ramsdale ka tambaye shi to shin wai menene dalilin da yasa aka ajiye shi ma abinci, shi karan kansa bai sani ba. Ko kai idan aka tambaye ka me dalilin da yasa aka ajiye Ramsdale abinci baka sani ba, saboda me? Saboda shi wato mai horo, saboda a cewar mutane wato shi mai horaswa Mikel Arteta ya ajiye Aaron Ramsdale ne saboda shi ba dan asalin ƙasar Sifaniya ba ne dan ya nuna bangaranci, wanda ni ma zan iya yarda da wannan. Menene dalilin da zaka ajiye Ramsdale mai tsaron ragan da ba shi da laifi ko guda ɗaya da zaka iya nunawa? To shi Aaron Ramsdale ɗin da kake maganar lokuta masu muhimmanci, kurakurai nawa ya tafka a wannan kakar? Duk da cewar ba a zira ƙwallo ko ɗaya ragar Arsenal dangane da kuskurensa ba, amma ba mu manta da karawar Arsenal da Manchester City ba, ba mu manta da karawar Arsenal da Chelsea ba, wanda wannan kam ka sani fita da yayi daga layi shine sa Modric ya zira wannan ƙwallo a ragan ƙungiyar ta wato Arsenal a wannan wasa da ya gudana. Amma bayani na gaskiya shine ni ban ga wani dalilin da zai sanya wai ka ce mai tsaron raga Aaron Ramsdale baya ba da guduma a lokuta masu muhimmancin da ai ga kuga David Ryan yanzu, ga kuga shayi za mu gani. Za a zo lokuta masu muhimmancin ai, ko in ce an ma riga da an zo, don kowane wasa wasa ne mai muhimmanci a halin yanzu a wannan kakar. Za mu jira mu ga karawar ku da Brentford, irin rawar da Aaron Ramsdale zai taka, wanda wannan rawa idan har ya taka rawa mai kyau kuma bai kasance mai tsaron ragar da yake zai tsare ragar wato Arsenal a wasan ta na gaba, wannan ya tabbatar mata da takamaiman abin da muke buƙata na cewa babu wani dalili da Arteta yake da shi na ajiye wannan mai tsaron raga sai dan kawai bangaranci da kuma son zuciya da yake da shi na san dan asalin kasarsa ta Sifaniya. Magana ta gaskiya kenan. Amma dai ni ina tare da Ramsdale 100% magana ta gaskiya. Yawa, dan babu wani dalili guda ɗaya da za ka nuna kai da kanka ka ce gashi kuskuren da ya tafka a waje kaza ko wani abu da ya a waje kaza a wannan kakar shi ne yasa Arteta ya ajiye shi.
Tun da Ramsdale shine kasance mai tsaron ragar ƙungiyar har sai da shi ma David Raya zo cikin tawagar, kafin haka kawai aka cire shi aka sanya wannan a cikin ɓangaren. Yanzu misali, mu yi misali, yanzu a kakar ta gabata idan har David Raya ne mai tsaron ragar Arsenal, kana tunanin za su lashe league? Billahi ladi ba za su lashe ba, saboda ba shi kadai ba ne, ba wai mai tsaron raga ba ne matsalan, kowa ne. Kowa ne ya rikice, kowa ne ya gagara wato zuwa matakin da ake buƙata don ya kasance tare da wannan matsin lamba da Manchester City ta kawo. Kuma Manchester City da ta shafe wata 3 ba a doki ta ba, ya za ka yi ta? Babu abin da ka isa kai, iyakaci sai dai ka kalle su kawai ka rabu da su su ci gaba da taka wasan da suka saba a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga karawar Arsenal da Brentford da misalin ƙarfe 3:30, wanda tuni Arteta ya tabbatar da cewar Martin Odegaard tare da Gabriel Jesus sun shirya tunkaran wannan wasa, kuma yana sa ran duka 'yan wasan za su fara murzali da a wannan karawa, inda yake fatan cewar dan wasa wato na ƙungiyar ta Arsenal Benjamin White zai kasance a shirye shi ma domin tunkarin wannan wasa. Matsallake gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a gurguje, mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, wasa guda ɗaya tilo ƙarfe 2, Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano. Xavi Hernandez dama tintin ya lashe takobin cewar daga zaran an dawo nan ne Barcelona za ta fara aiki. Umar Bala, ka dai ji bayanin da Xavi ya faɗa ko? To shikenan. Xavi ya ce dawowar Frenkie de Jong tare da ɗan wasa Pedri shine abin da ƙungiyar take buƙata, kuma wannan dawowa da suka shine zai kai ƙungiyar ga mataki na gaba, kuma idan ta je ga wannan mataki na gaba to fa shikenan, sai dai a lissafin nasarorin da za ta samu a cewar Xavi Hernandez dama. To ka dai ji bayanin yadda zai kasance a daidai wannan gabar. Xavi Hernandez ga dai waɗannan 'yan wasa sun dafa masu kaɗai ba, Lewandowski, Rafinha duka sun murmure sun shirya. Ronald Araujo shine zai sanya kambun kaftin a wannan wasa da Rayo Vallecano. Amma ba na tsammanin wani abu face Barcelona kawai ta shiga wannan wasa da doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano, ko da babu mai tsaron raga Marc Andre ter Stegen, wanda rahotanni sun tabbatar da cewa ba zai iya murza wannan wasa ba. Barcelona da Xavi Hernandez za mu jira mu garwo da za su taka a wannan wasa da misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Ai ba sai mun yi dogon jawabi ba dangane da wannan wasa. Rayo Vallecano ne fa da Barcelona. Ka san mutum ɗaya ne kawai zai kasance wanda zai samu nasara. Barcelona ne kawai shikenan. Kawai ku doke su ne kawai ku kwashi maki in ku shirya tunkarin wasan ku na tsakiyar mako a gasar zakaru. Duk wani abu da kuka yi sabanin haka kun kwafsa kawai, shine abin da zan ga muku. Amma ni dai bana tunanin akwai wani bayani da zai fito face ƙungiyar ta Barcelona ta samu nasara ko shakka babu a wannan wasa da za ta tunkara da ƙungiyar ƙwallon ta Rayo Vallecano a gasar cin kofin La Liga ta wato ƙasar Sifaniya. Kazalika dai kada ka manta shagon nan na wato Annur and Sons Carpet shi ma ya kama ka bayani dangane da al'amura da suka shafi maganan carpet. Idan har kana jihar Bauchi ko kuma kana ko ina ne a faɗin duniya, zaka iya dangana wannan shago na Annur and Sons Carpet, wanda dila ne na carpet a wannan shago. Zaka kuma ka samu kowane carpet da kake buƙata insha Allah idan har ka dangana. Kowane irin carpet ne ka je kawai shagon nan na Annur and Sons Carpet, zaka mallaki carpet ɗinka. Akwai carpet irin na yankin ƙasar Iran, akwai na ƙasar Turkiyya, akwai kuma na ƙasar China, akwai Royal Silk, akwai Normal Silk, akwai Brilliant Rocks, akwai takalma tare da kaftani da ma duk wasu abubuwa da suka shafi al'amarin rayuwa a wannan shago na Annur and Sons Carpet, wanda idan har ka dangana shagon da ke lamba 61 da kuma lamba 62 akan titin Ahmadu Bello kusa da wato State Locust a jihar Bauchi, insha Allah za ka mallaki abin da kake buƙata dangane da al'amarin da ya shafi maganar carpet. Za ka iya lalubar su akan lambar waya 08077798947 ko kuma 08067799449 ko 09020599192 domin ganin cewar ka mallaki carpet ɗinka a ko'ina kake a faɗin duniya a wannan shago na Annur and Sons Carpet insha Allah. Kawai ka lalube su ku tattauna. A ko'ina kake a faɗin duniya, masallaci ne da kai, gida ne da kai kake so ka sa carpet, kawai ka lalubi wannan shago na Annur and Sons Carpet insha Allah ba za ka ji kunya ba. Za ka samu abin da kake buƙata dangane da al'amarin da ya shafi maganar carpet a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayanin da ya shafi maganar carpet na su Muhammad Nur Muhammad da ke jihar Bauchi, mutanen mu Kanuri kenan. Mu dubi bayanai da suke fitowa dangane da wato al'amarin da ya shafi gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Kafin mu karkare ta da sauran bayanai da muke ɗauke da su, akwai sauran bayanai gaskiya. Muna suna nan Birjik a Manchester United har da Real Madrid duka ne insha Allah. A gasar cin kofin NPFL ta Najeriya nan ma akwai jerin wasanni da za a murza a ƙarshen wannan mako. Tun a ranar Asabar akwai karawa tsakanin Heartland da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Enyimba, Remo Stars da Doma United ƙungiyar mu kenan, sai Niger Tornadoes da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Akwa United, Lobi Stars da Shooting Stars, Sunshine Stars Da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lagos. Abia Warriors za ta barje gobe ne da Enugu Rangers, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars a jihar Kano za ta karɓa kuncin Bendel Insurance. Kwara United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gombe United, Katsina United da kuma Bayelsa United su ne jerin wasanni da za su gudana a wato gasar cin kofin League, ko a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya a daidai wannan lokaci. Doma United ne ƙungiya na halin yanzu a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya, tunda babu Wikki Tourists, duk da cewar Wikin ma sun farfado a gasa mai daraja ta biyu ta NNL, suna taka rawa mai kyau gaskiya. Amma dai a halin yanzu muna Doma United. Doma United shine ƙungiyar mu, muna nan muna bibiyan al'amarin, kuma sun majalisa suna nan ba za su ba mu kunya ba kamar yadda ka sani. Dama na ga maka wannan majalisa maye ne, duk inda aka yi ɗaya biyu shine jan wuya zaka ga sha kullu, ko ka gan ana rubuta bayani dangane da wasa ka ga majalisa kawai ake rubuta ta ko'ina, ya kama su sai an yi tare tare ake tare shi, in ba haka ba sai ku sha wuya. Mu tsallake gasar cin kofin NPFL ta Najeriya ko mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da shi. A Real Madrid akwai bayanan da suka fito dangane da raunin dan wasa Rodrigo, wanda ya tabbata cewa ya da daga murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar sa Brazil da wato ɗauke da wani ƙaramin rauni. A farko bayanan sun bayyana cewa raunin babban rauni ne, mummunan rauni ne da ka iya sa dan wasan shi ma ya bi sahun su Vinicius Junior tare da Eduardo Camavinga, amma sai dai bayan an binciki wannan dan wasa an masa gwaje-gwaje, an tabbatar da cewar dan wasa Rodrigo wannan rauni nasa ba mummuna ba ne, kuma zai shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Cadiz a atisaye da ƙungiyar ta Real Madrid take ƙoƙarin kammala kafin tunkaran wannan wasa a ranar Lahadi. Rodrigo dan wasa ne wanda ya tabbata cewa wannan rauni nasa ba mummuna ba ne, kuma zai shirya domin tunkaran karawar Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Cadiz. Joselu dan wasa ne shi ma wanda yake Real Madrid a halin yanzu, kuma bayanai sun tabbatar da cewa yana nan a cikin togar ƙungiyar a shirin da suke yi na tunkaran wato sabuwar kakan wasa na gaba, wanda an bayyana cewa dan wasan yana cikin tsare-tsaren ƙungiyar domin shirin tunkaran kakar wasa na gaba mai zuwa insha Allah, kamar yadda bayanan suka nuna. Joselu dai dan wasa ne wanda a halin yanzu shi kadai ya rage a matsayin gurbin wato lamba 9 a cikin togar, yayin da bayanai suka nuna cewa dan wasa Rodrigo shine zai kasance tare da Joselu da kuma Brahim Diaz domin ganin cewa sun ci gaba da tallafa ƙungiyar a daidai lokacin da Vinicius Junior bayana. Kaga da Rodrigo ya tafi wannan raunin, billahi ladhi Madrid da sun gama halaka. Dan dama shi kaɗai ne ransa da ya rage a cikin wannan tawaga yanzu. Na ma gaya muku kenan. Ku ta addu'a kawai Rodrigo nan ya zanna, ku ta addu'a Brahim Diaz tare da Joselu kawai su ci gaba da lallaba. Da in babu su ba kowa. Duk da mun ga Carlo Ancelotti ya gayyaci Nico Paz tare da wato dan wasa Mario Martin, duka sun cike cikin tawagar Real Madrid, sun cike gurabe da jerin yan wasa su Vinicius Junior da Eduardo Camavinga suka bari, amma duk da haka ba babba babba ne ko ma ne ne. Wannan shine kaka na huɗu da Rodrigo ke murzali da a wannan tawaga, kuma dole ne ko da bai zira ƙwallo ko yana zira ya kasance a cikin tawagar domin ganin cewa ya ba da tasa guduma. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mu tsallake Real Madrid a gurguje mu dangana ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, inda a Manchester United bayanan da suke fitowa ba sun tabbatar da cewa akwai matsala. Takun saka tsakanin Erik ten Hag da Rafael Varane. An yi fada tun kafin hutun wasannin ƙasashe, kafin bayan wasan hamayya na birnin Manchester, a nan ne aka bayyana cewa takun saka ta faru, kuma a halin yanzu fa akwai babban takun saka da yake gudana tsakanin Erik ten Hag da dan wasa Rafael Varane, wanda an bayyana cewa har ma Casemiro wannan al'amari ya shafe shi ma, sun samu takun saka tsakaninsa da mai horaswa Erik ten Hag a cikin togar Manchester United. To ni abin da yake damuna dangane da wannan Ten Hag ɗin sa aibin shine, to wai kai ba nasara kake samu ba. Kungiya tana gwagwarmaya, amma yau ka faɗa da Sancho, gobe ka faɗa da Varane, jibi ka fafata da Casemiro, gata ka sallami Ronaldo, citta an ce wai kana da matsala da David da ya ƙarshe ka zo ka sallame shi. To wai me matsala? Wane ne matsala? Ronaldo da ya tafi har yanzu bai daina faɗa da kowa ba, De Gea ya tafi har yanzu bai daina faɗa da kowa ba, ga Sancho shi ma zai tafi, kafin ma Sancho ya tafi gashi sun sake faɗa da Rafael Varane, kuma sun sake faɗa da Casemiro, duka a cikin kakan wasa nawa biyu. Gaskiya dai akwai wani matsala kam. Akwai ni dai ba zan faɗi matsalan ba, tunda mun zo mun kafe kai da fata mun ce ku goyi bayan matsala, sai kuma mu zo mu gaya muku matsalan yanzu. Dan na ga yana da matsala, billahi lazi yana da mugun matsala, kuma wannan matsala nasa shine zai jawo ƙungiyar ta Manchester United ta gwagwarmaya. Ina ga maka wannan matsala nasa shine zai jawo United ta, kuma shine abin da yasa take gwagwarmaya a halin yanzu. Amma dai za mu jira mu gani. Bruno Fernandes, captain ɗin ƙungiyar, rahotanni sun bayyana cewa fa wasu daga cikin 'yan wasan Manchester United rabin su ba sa son sa. Wannan duk alamu ne na 'yan wasan suna so a kori wannan coach ɗin kawai. Saboda babu yadda za a ce kaftin ɗin da yake cikin ƙungiyar rabi da kwatan 'yan wasan ba sa sassa kuma ya ci gaba da kasancewa suna bin umarninsa.
To kadiji dama ni na san akwai tun da Cristiano Ronaldo yana nan akwai yaransa, tun yana nan akwai yaran Maguire. To a nan ne aka samu rarrabuwan kawuna. Da Ronaldo ya tafi sai Bruno ya ɗauki wannan yaran Ronaldo, shi kuma Maguire da aka ƙwace kambun kaftin aka ba Bruno, sai ya ɗauki wannan tawagar nasa suka ci gaba da tafiya haka. Wani lokaci ai zaka ga Bruno suna faɗa da su Jadon Sancho a fili saboda ba yaransa ba ne, amma ba za ka sun yi faɗa da su Lisandro Martinez ba, ba za ka sun yi faɗa da Casemiro ba. 'Yan yankin kudancin Amurka nan duka mutanensa ne, duk yaransa ne, sai abin da yake shi suke. Ai na ɗakin canja kana Manchester United dressing room a rabe kansu tintini, mun sani a kallon su kawai muke yi. Gashi yanzu gaskiya ta fara fitowa. Ai za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa Erik ten Hag a 'yan kwanaki masu zuwa, wanda tuni ya tabbata cewar ya bayyana Andre Onana na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a matsayin ɗan wasan da zai kasance a cikin togar ƙungiyar domin karawa da Everton a ƙarshen wannan mako. Yayin da ake tabbatar da cewar 'yan wasan Manchester United suna murmurewa suna tawa fagen daga kamar yadda Ten Hag ɗin yake fata, sai ga Mason Mount ya ƙara samun rauni, kuma ana tunanin zai shafa wani wata guda yana jinya. Kullum bayanin shine idan har ya samu cikakken tawaga zai yi kaza. A'a, bai samu cikakken tawaga ba, yana jiran wani da wani su dawo. Maimakon a ce 'yan wasan suna dawowa suna makalewa, duk wanda ya dawo sai kaga ya koma. Ni na gaya muku dama taurin kansa wannan Ten Hag ɗin shine matsalarsa. Dama ti ɗin farkon Ten Hag ɗin taurin kai aka saka Ten Hag da ya fi masa, amma taurin kansa ne matsalarsa, ba ya jin magana. An ce ku daina guje-guje, Ten Hag ba zai yadda ba, shi dole sai an yi. To ta ina za su samu abin da ake so? Babu ai, babu, shine matsalar. Amma shi ba zai gane haka ba kuma ya ƙi gane haka. Sai su je su ci gaba da tabbata da raunuka mana ta ko ina kawai, shikenan. Hankalinsa ya kwanta yanzu ai. Amma yanzu 'yan wasa 15 ne a cikin togar. Gashi yanzu a shiga lokaci mai muhimmanci a wannan kakar. Ba Rasmus Højlund, ba Casemiro, ba dan wasa Lisandro Martinez, ga Luke Shaw da amma ba Tyrell Malacia. To duk 'yan wasa ne manya-manya wanda yake buƙatar su domin ganin cewa United ta kai bantanta. Amma duk da haka shi ba ruwansa, kawai abin da yake so shi za a yi, ko da zai faɗa mai ido ko ba zai haifa ba, su je can su karata. A daidai wannan lokacin na ga ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar su gihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.